أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya ƙara kaddara saduwa ta da ku a cikin wannan tasha mai tarin albarka, watan African TV 3, kamar yadda muka saba saduwa, kamar yadda muka saba haɗuwa da ku a kowace Lahadi. Wannan tasha dai tasha ne wadda ta saba taɓo rayuwar al'umma, kamar yadda nake faɗa ko da yaushe, musamman mu mata. Tana kulawa da mu, tana kuma taɓo rayuwar mu ta ɓangare daban-daban daban, musamman mata na Najeriya, Niger, Gabon, Mali, Chad, Sudan, Ghana da sauransu, har ma da wasu ƙasashen na duniya. To wannan tasha dai Allah Subhanahu wata'ala ya mata albarka, domin muna matuƙar godiya da irin shirye-shiryen da take gudanarwa. Yau idan mai kowa mai komai ya yadda, za mu ci gaba da darasinmu daga inda muka tsaya. A satin da ya wuce na tsaya ne a abin da mace kamata ta yi ta'ammali da shi a lokacin da take al'ada, lokacin da ya kamata ta gyara kanta. So tarin yawa na yi magana ne a inda idan mata suka tashi suna mai da hankulansu ne ga magungunan mata, wanda yake zuwa wani magungunan mata in za a je amfani da su ya zo ya zama mace illa. In za a yi aure, ga tantar da ya kamata a yi wa ya mace. Yau zan ci gaba idan mai kowa mai komai ya yadda. Bayan kin gama wannan tanade-tanaden, ki sani cewa ya mace ya kamata kafin a aurar da ita, akwai wannan cuta da ake nufi na infection ɗin nan. Infection ɗin nan da ya addaba 'ya'ya mata, wannan infection din ya kamata a kula da shi sosai sosai kafin ya mace a aurar da ita. Gaskiyan al'amari ce, musamman ma ba mace ba ma, har da mazan, ya kamata akwai irin jinya da ya kamata a yi wa mace kafin a aurar da ita, haka ma namiji. Ba don komai ba saboda irin ƙwayoyin halittan da muke da shi, don a samu ƙwayoyin halittan su samu su huta kafin su samu su huta kuma su samu nutsuwa kafin a aurar da ma'aurata. Wannan yana da cikin abin da zai kare su daga kamuwan cututtuka daga zaran an fara mu'amala na auratayya. To yau bari mu ɗauki wani ɓangare a jikin ya mace. So tarin waya ya kamata mu sani, shi ya mace idan ta ci abinci, ko kuma mu ce dan adam idan ya ci abinci, musamman 'ya'ya mata idan suka ci abinci da daddare ba ta wanke bakinta, tana barin ƙwayoyin particles ɗin ƙwayoyin abinci a cikin bakinta ta kwana da shi. Wannan warin bakin yana ta'allaka da farjinta. Wannan warin bakin da take bari yana ta'allaka da farjinta. So tarin yawa za a samu mata wata kawai ba za ta iya wanke bakinta da daddare ba, haka kawai sai dai ta bari baki na wari haka ta bari. To warin baki gaskiya yana da illa ƙwarai da gaske wa jikin ya mace. Abin da ya kamata ta yi shine, ba lalle lalle ko da yaushe sai toothpaste ba, ko da da toothpaste din ne, baki da toothpaste din, abin da ya kamata ki yi, idan ba za ki iya chewing stick ba, akwai inda ake da lallan nan. Lallan nan da muka sani, za ki iya ɗiban sa kamar cokali ɗaya, ki daba ki lalle, in aka samu original, ba lalle da aka yi mixing ba, ganyen lallen a same shi kamar an dan daddaka shi kaɗan, a same shi kamar cokali ɗaya, za a tafasa shi da ruwa jug ɗaya. Abin da zaki shine sai ki riƙa kurkuran bakin ki da shi da daddare. Yana cikin abin da yake cire particles ɗin abinci bayan kin yi ko brushing ɗin, ko kuma bayan kin ɗauki aswaki, kin yi aswakin bakin ki, sai ki tafasa wannan lallen a kurkura baki da shi. To ina irin ramuka ramuka na ciwon haƙori ma yana kawar da su. Ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai kanumfari. Kanumfari, idan kina mu'amala da kanumfari, zaki tafasa kanumfari shi ma da ɗuminsa, ki riƙe shi a baki, yana sa ƙanshin baki, kuma wari irin masu warin bakin nan ma ya kawar musu da shi. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine akwai cinnamon. Wannan cinnamon ɗin da ake kiransa da Hausa ana ce masa, wasu na ce masa girfat, wasu na ce masa kirfat, amma da tura da Larabci ke ana ce masa girfat. To shi wannan cinnamon ɗin da muke magana ɗin, shi cinnamon ɗin nan shi ma haka kawai zaki iya ɗaukan sa. Idan kika ɗauke shi sai ki riƙa riƙe shi a baki, ki riƙa riƙe shi a baki, yana kawar da warin baki ƙwarai da gaske. Wannan kenan. Abin da ya biyo baya shine akwai mint leaves, itacen na'ana, ko kuma mu ce ganyen na'ana. Ganyen na'ana shi ma yana da cikin abin da yake kawar da warin baki ƙwarai da gaske. Idan mace tana ta'ammali da shi, tana sa shi ganyen a baki, idan kuma busasshiyar ne, sai a riƙa yin shayin a tafasa busasshiyan, ta riƙa ruƙe ruwan busasshen na'anan a bakinta ya kai kaman minti 5 haka, tana kurkurawa tana riƙewa, tana kurkurawa tana riƙewa. To wannan din yana daga cikin abin da yake sa bakin mace ya tsaftace ƙwarai da gaske. Bayan nan ruwan kankana nan, inda mace za ta matse ruwan kankana da daddare kawai ta riƙe shi a baki, ta riƙe shi a baki, yana da cikin shi ma abin da yake gyara baki.
Wannan kenan. Sa'annan ruwan tumatiri, ruwan tumatirin nan in za a matse shi, shi ma a riƙa kurkura baki da shi, yana daga cikin abin da yake gyara baki. Lemun zaki yana cikin abin da yake gyara baki, shi ma in ana matse shi ana riƙe ruwan a baki, yana da cikin abin da yake gyara bakin ya mace. Wannan kenan. To a wannan yanayi idan aka zo aurar da mace, in aka zo aurar da mace, ya kamata akwai wani irin ɗabi'a da muke ɗaukawa gaskiyan al'amari. Da za mu samu iyayenmu idan za su aurar da ya, sai a batta ƙwayoyin halittar ta su samu nutsuwa, ƙwayoyin halittar su samu nutsuwa. Ba za a ganta tana yawon raba kati ba, ba za a ganta tana yawon zuwa neman ɗinki ba da wayannan abubuwan. To wannan nutsuwa da ake so ta nutsu, abin da za a yi shine a wannan lokacin da aka ajiye ta, misali mutum in zai samu a bar ya mace ta zauna a gida kaman wata 2, ta samu wannan inuwan na wata 2, ƙwayoyin halittar ta samu nutsuwa. A lokacin da aka batta za a samu misali kaman zogale. Idan aka samu zogale, za a iya samun zogale in an samu kaza, ko kuma idan aka samu kifi, za a iya mata pepper soup da shi. A yi pepper soup ɗin da zogale, sai a yanka su tumatirin nan, a yanka su albasa a ciki, a sa a mata kamar romo, sai ta riƙa shan romon, ta riƙa shan romon, a batta a wannan yanayin. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan bai samu ba zogalen, in ba a samu nama a ciki ko kifi ba, zogalen shi shi kadai za a iya amfani da zogalen kawai a tafasa shi, a dan tafasa shi, a sa masa tumatirin, a sa masa albasa, a ba wa macen da za a aurar ta riƙa sha. To ke ma kuma matan da kika riga kika yi aure, to yana da kyau lokaci zuwa lokaci ki riƙa samun irin wayannan kina sha, yana da matuƙar gyara ya mace ƙwarai da gaske. Wannan kenan. Sa'annan bayan lokacin da mace ta gama haila, a lokacin da mace ta gama haila, sai a samo mata zuma. Idan aka samo zuma, zuman za a haɗa shi ne da garin habbatus sauda. Idan aka haɗa shi da garin habbatus sauda, sai ta riƙa shan cokali 2 da safe, 2 da rana, 2 da yamma. Sa'annan za ta samu magarya, ganyen magarya, a tafasa shi shi ma ta samu tana shiga ciki tana sitz bath da shi bayan ya dan sha kenan, tana sitz bath da shi. Kwayoyin yana kashe ƙwayoyin cutan candidiatis, domin ƙwayoyin cutan da yake cikin ya mace da muke kira na infection ɗin nan, akwai abubuwan da yake kashewa da sitz bath yake iya kashewa. Ko wanda sitz bath, wato sitz bath abin da ake nufi shine kaman a tafasa ruwa ya dan sha sai a zauna a ciki, shi ake kira sitz bath. A tafasa ko magarya ne ko lalle, a tafasa a dan zauna a ciki. To shi cutar nan da ake gani, akwai wanda yake kama farjin mace. Wanda ya kama farjin mace, idan ana sitz bath da shi, in aka samu dai aka yi sa aka samu wani maganin da zai iya kashe na gaban zai iya, amma fa idan ya wuce ya zama yeast infection, ko kuma idan ya wuce ya zama PID, wato pelvic inflammatory disease, ko idan ya wuce ya zama UTI, urinary tract infection, to gaskiyan al'amari sai an sha magani na ciki ya mutu tukunna kafin a iya kawar da wannan cutan a jikin ya mace. To idan mace ta samu wannan lokacin ta zauna a wannan lokacin, abin da ya kamata a yi, sai a samo kafanta a riƙa mata lalle a tafin kafa ko tana lalle a tafin kafa. Bayan ta yanka faratunanta, ta samu hulba, watan fenugreek kenan da ake kira turanci, ta samu hulba. Idan ta samu hulba, sai ta tafasa hulba. In aka tafasa hulba ya dan sha, sai ta sa kafanta a ciki, ta sa kafanta a ciki ya dan samu lokaci. Idan ya samu lokaci, sai ta fitar da kafanta ta wanke shi da kyau. In ta wanke shi, ta samu lalle mai kyau, a yi lalle a tafin kafa. Akwai wasu garuruwa da yawa, garuruwa musamman a wani garuruwa a Najeriya, ba sa yadda matan da bata yi aure ba ta yi lalle a tafin kafa. To gaskiyan al'amari lalle magani ne ƙwarai da gaske wa ya mace, domin lalle yana kawar da cututtuka da yawa a jikin ya mace, musamman ma tare ƙwayoyin halittanta, domin shi kafan ya mace da kafan ɗa namiji ba iri ɗaya ba ne. To yana tare mata ƙwayoyin halitta ƙwarai da gaske, da ya hana sanyi ko kuma wasu abubuwan da ya kamata da zai ratsa ta ta tafin kafa ya ratsa ta. Wannan kenan. Sa'annan bayan nan idan mace ta samu irin wannan lokacin, abin da ya kamata ta yi shine sai ta zauna ta natsu, sai ta zauna ta natsu. Idan ta samu wannan nutsuwan da ake maganan nan, dama ta gyara haƙoranta, ta gyara haƙoranta, ta gyara jikinta. Dama kamar yadda bayani satin da ya wuce, ta samu tana askinta, tana goge gabanta da su tumatirin nan da na yi bayani, suka kimba su waye waye, yana kashe ƙwayoyin cuta na bacteria da ba zai manifesting ba. Sa'annan kuma ta kula wajen sanya pant idan ba na cotton, ta sanya pant na cotton, ba pant din irin na su polyester nan ko kuma na roba da zai kama ta. Shi wannan idan ɗimi ya ɗimi yana ta'ammali, zai iya kawo mata cuta, zai iya sa bacteria su girma a jikinta. Wannan kenan. Sa'annan ya kamata idan Ta yi tsarkin a lokacin, ta tsantsama ruwan gabanta, ta tsantsama ruwan gabanta. Wannan yana da cikin abin da muka dora na bakin ya mace da kuma ƙasanta da za ta gyara da kafafuwanta kafin a aurar da ita, da ɗan abin da za ta ci. Idan mai kowa mai komai ya yarda, sati mai zuwa zan yi magana game da abin da ya kamata kuma ta gyara jikinta da shi, fatan jikinta ta gyara shi da shi, domin wannan zai rage mana yawan kashe kuɗi da ake fama da shi. A zauna za ki ga wata matan za a aurar da yarta, hankalinta na tashi, abu ne kankani da ya kamata a yi wa yarinya na jinya, ba za a natsa a mata wannan jinyan ba, sai a ringa tunanin a'a, bani da kuɗin da zan yi kaza, bani da kuɗin da zan yi kaza. Kuma ɗan abu kankani ne da ya kamata ki mai da hankalinki kawai ki yi wa yarki a matsayinki na uwa a gida, ko kuma ke a matsayinki na uwa kin samu matsala a wurin mijinki da ya kamata kawai ki zauna ki gyara. To wannan gaskiya abubuwa ne wanda ya kamata mata mu riƙa mai da hankali akan su, zai zame mana hanyar gyara auratayyarmu da ikon Allah. Da wanda nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Kamar yadda muka saba, lokaci yana mana harara, a nan za mu tsaya. In mai kowa mai komai ya yadda, cikin ikonsa da rahamarsa da kudurarsa, sati mai zuwa za mu ci gaba kamar yadda muka saba. Da wannan nake cewa fasbanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
حبيبتي أنت، أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت.